لنقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هداه، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan fili mai tarin albarka da aka sa masa take na dausayin kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da darasinmu daga inda muka tsaya sati da ya gabata. Muna bayani akan abubuwa da suke cika ta gaskiya, kamar yadda muka fara bayani lokaci yayi muka dakata. Walihada sidqi kamalatun, wannan gaskiya da muke bayani a kansa sati biyu kenan da suka shige, yana da abubuwa da suke cika tashi. Daga ciki mun yi bayani akan mutum ya kare kansa daga barin yin maganganu irin na tauriya ko irin na mi'rad. Mutum ya tsare kansa daga kutsawa cikin amfani da irin wa'annan abubuwa. Muka ce tauriya shine mutum ya ɓoye abin da yake nufi a zuciyarsa ya bayyana saɓaninsa. To mutum ya nisantar da kansa daga yin amfani da irin wa'innan. Abu na biyu, mutum ya kiyaye amfani da kalmomi, lafazozi wanda suke ɗauke da ma'ana na gaskiya, musamman lokacin da yake ganawa da Ubangiji, idan ya zamana ba hakan ne a cikin zuciyarsa ba. Wa ka ƙaulihi, kaman faɗinsa ya ce iyyaka na'budu, fa idza lam yattasif bi haqiqatil ubudiyya, idan mutum ya ce yana ganawa da Allah cewa iyyaka na'budu, ya Ubangiji kai kadai muke bauta maka, to idan mutum ya zamana bai sifantu da haƙiƙanin bauta ma Allah ba, wa kana lahu matlabun siwallah, idan ya kasance yana da wani abu da yake nema daban ba Allah ba, lam yakun kalamuhu sidqan, wannan kalma da ya faɗa wajen ganawansa da Ubangiji cewa iyyaka na'budu, wannan magana nasa zai zama ba gaskiya ba, saboda yana neman wani abu daban ba Allah ba. Fakana abdan li nafsihi, dan haka mutum sai ya zama bawa wa karan kansa kawai, au abdan lid duniya, ko kuma ya zama bawa kawai ma duniya, au abdan li shahawatihi, ko kuma ya zama bawa kawai ma sha'awoyinsa, abinda sha'awansa take so shi kawai yake bautawa. Wa fil hadith, alhali kuwa ya zo cikin hadithi da Annabi tsaya da amincin Allah tabbata a gare shi yake cewa ta'isa abdud dirhami, ta'isa abdud dinar, ya halaka bawan kuɗi, mutumin da ya zama bawan dirhami, bawan zinare, to ya halaka. Kamar misali ne yanzu mutum mu ce a wannan ƙasa tamu mutum ya zama bawan naira, to mutum ya halaka idan ya zamana bayi ji bayi gani, yana neman kuɗi, yana neman halal, yana neman dalar Amerika, yana neman pound sterling, yana neman euro, ido a rufe, yaki halal yaki haram, bayi bambancewa inda yake ɗibowa da inda yake samu. To mutumin da ya sifantu da wannan sifa ya halaka, ba iji ni ba, iji Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ya kiyaye mu. Don haka musulmi kullum yana cikin faɗaka ne, yana da wayo, yana sanin ina yake neman abubuwa, yana ƙoƙarin ya nema ta hanyoyi na halal don kada ya jefa kansa cikin halaka. Duk naman da ya tsiro a jikin mutum, To abin da ya fi cancanta da wannan naman ɗin shine wuta, matukan wannan abin ta hanyar haram ne. Kamar yadda Annabi ya faɗa cikin wani hadithi, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Duk wani tsoka da za ka ci daɗi ya ginu a jikinka, idan dai ta hanyar haram ne ka samo shi, to wutan jahannama ita tafi cancantan cin wannan tsoka ɗin. Don haka musulmi ya zama kullum yana da wayo, yana sara, yana duban bakin gatari. Wannan rayuwa ta duniya ba ita ce komi ba, ba ita ce ƙarshe ba, matakala ce zuwa ga rayuwa ta har abada wanda ba ta ƙarewa. Fasummiya kullu man taqayyada bi shay'in fa huwa abdullahu. Dan haka Larabawa suke kiran duk wanda ya tabaibaye kansa da wani abu, to shi ya zama bawan abin din. Fal abdul haqqu man u'tika awwalan min ghairi llahi fasara hurran. Bawa na gaskiya shine wanda aka ɗiyauta shi tun farkon farawa, ya zama ɗiyautacce daga dukkan abubuwan da ba Allah ba, ya ɗiyauta kansa daga barinsu. To nan ne sai mutum ya zamo ɗa cikakke, saboda ya kuɓutar da kansa daga zamowa bawa ma kowa, ya kuɓutar da kansa daga zamowa bawa ma komi, sai ga Allah kaɗai, shi wanda ya halicce shi. Fatahillu fi qalbihi al-ubudiyatu lillah. Idan mutum ya zamo haka, shine sai bautan Allah tsantsa ya zamo ta fada, ta sauka a cikin zuciyan bawa. Fal abdul haqqu alladhi wujuduhu li maulahu la li nafsihi. Bawan gaskiya shine wanda samuwansa ma gaba ɗaya, rayuwansa na mahaliccinsa ne, majibincin al'amarinsa. Bawan gaskiya rayuwansa ba tasa bace ta kansa, a'a, rayuwansa gaba ɗaya ta Allah ce, kamar yadda Allah yake cewa a wata aya ɗin: qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka gaya musu cewa lallai sallana da yanke-yanke na nau'o'in ibada da rayuwata da mutuwata duk gaba ɗaya na Allah ne, sai yanda Allah yake so za a yi, sai yanda Allah yake so za a yi. To wannan, idan bawa ya sifantu da wannan, shine ya zama bawan Allah na gaskiya, ya ba da rayuwansa gaba ɗaya a hannun Allah, da ransa da mutuwansa duk gaba ɗaya na Allah ne, sai yanda Allah yake so tukun za a yi. Wa hadhihi darajatu siddiqin. Wannan matsayi ɗin matsayi ne na mutanen da suka zamo siddiƙai, masu yawan gaskata Allah da manzanninsa. Abdun zahibun an nafsihi. Siddiƙi kuwa shine bawan da ya tafi ya bar karan kansa, sai yanda Allah yake so yake yi da ransa da rayuwansa, ba yanda shi kansa yake so ba, ba yanda zuciyarsa take so ba. Kama ƙalal Junaid, kaman yanda wancan malami a sati da ya gabata muka ambaci bayanin da ya yi a game da haƙiƙanin gaskiya, yake cewa haƙiƙanin gaskiya shine an tasduka fi mawtinin la yunjika minhu illa al-kadhib. Yake cewa haƙiƙanin gaskiya shine ka faɗi maganan gaskiya a wurin da ba abun da zai kuɓutar da kai ka tsira sai yin ƙarya, amma sai ka ƙi yin ƙaryan ɗin ka faɗi gaskiya ko da za ka halaka. To shi wannan malamin shine har yanzu yake cewa alhurriyatu an gairillahi, yanci ko freedom kamar yadda suke faɗa da Turanci, sai dai a same shi daga wajen wasu abubuwan amma ba Allah ba. Matukan ba kai ka halicci kanka ba, kuma ba zai taɓa yiwuwa a samu wanda ya halicci kansa ba. Duk wanda ka gan shi a gidan duniyan nan, mutum ne ko dabba ko tsuntsu ko bishiya ko dutse ko menene ka gani a gidan duniyan nan, Allah ne ya halicce shi. To don haka babu wani halittan da ya isa ya zama wai yana da freedom daga wajen Allah, yana da ‘yanci, ya ‘yantu, ya ɗiyautu daga barin Allah. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba a wannan gidan duniya, a wannan rayuwa ɗin. Sai dai ka ɗiyautu, ka ‘yantu daga wasu halittun amma ba Allah ba. Alhurriya an ghairillahi, kamar yadda Junaid ya faɗa. Kana Ribi'iyyu min Ashja', za'ama qaumuhu annahu lam yakdhib qattu. Wannan magabaci da ake kira Ribi'iyyu ya fito ne daga cikin kabilar Ashja. To.
To mutanensa suna riya cewan shi Rib'iyu ɗin nan bai taɓa yin ƙarya ba ko da da ɗai a rayuwansa. Idan mutum yana son ƙarin bayani akan wannan Rib'iyu ɗin, yana iya karanta littafin Tarihu Dimashq, sunan littafin kenan, wanda Ibnu Asakir ya rubuta. Zai ga tarihi cikakke na wannan magabaci da ake kira Rib'iyu. To mutanensa sun riya cewan shi bai taɓa yin ƙarya ba a rayuwansa. Ƙalal Asma'iyu, sai Asma'iyu wata rana ya ce, a rajulun alhajjaja, wani mutum ya tafi wurin Hajjaj, wannan gwamna daga cikin gwamnoni na daular Umawiya, wanda Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi tarihinsa sananne ne a cikin tarihin musulunci. Mutum ne wanda shike jabberi, mai kama karya, mai mulki na kama karya, kowa yana tsoronsa domin yanzu yanzu zai sa a kashe ka, a fidda kai daga cikin gidan duniya. Ya kashe mutane da yawa masu yawan gaske. To sai wani mutum ya je fadarsa, fadar Hajjaj, ya ce masa, faƙala ya ce, inna Rib'i ibn Hirashin za'amu la yakdhibu. Wannan mutumin ya je yake kai tsegumi wajen Hajjaj cewa lalle Rib'iyu ɗan Hirashin mutane suna riya cewan baya ƙarya. Wa qad qadima waladahu asiyaini, kuma 'ya'yan nan nasa guda biyu da suka yi maka laifi, ya kai mai girma Hajjaj, 'ya'yan nan nasa fa da suka maka laifi suka gudu sun dawo suna gidansa, kuma gashi mutane suna riya cewan baya ƙarya. Da Hajjaj ya ji wannan magana, fa ba'atha ilaihi al-Hajjaj, sai Hajjaj ya aika a je a kira shi Rib'iyu ɗin, baban wa'innan yara da suka yi laifi ma Hajjaj. Faƙala, da ɗan aika ya je kira Rib'iyu ya zo fadar Hajjaj, sai Hajjaj ya ce masa, ma fa'ala ibnaka, wa'innan ‘'ya'yayen naka guda biyu me labarinsu? Ƙala, sai Rib'iyu ya ce masa, kuma ya san abin da zai yi da su, bai wuci ya sa a je a kamo su a kashe su ba, saboda Hajjaj ya shahara akan aiki irin wannan, ballantana gashi an yi masa laifi. Amma duk da haka uban nasu ya cika cikakken mutum, abin da aka ba da shaida a kansa na cewan shi mutum ne mai gaskiya ya sake tabbata a gaban Hajjaj. Me ‘'ya'yan nan aka suke ciki, ina suke? Faƙala ya ce, huma fil baiti wallahul musta'an. Ya ce ‘'ya'yan nan nawa guda biyu suna nan yanzu haka a gida, Allah shine abin neman taimako. Faƙala lahul Hajjaj, da Hajjaj ya ji ƙarfin zuciyansa da irin gaskiyansa, sai Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya ce masa, huma laka, an bar maka wa'innan 'ya'yan guda biyu naka ne, ba za a taɓa su ba, ba za a musu komi ba, an yafe musu. Wa a'jabahu sidquhu, gaskiyan Rib'iyu ya ƙawatar da Hajjaj, gaskiyansa ya burge Hajjaj. Falillahi darruhu min sadiq waffa bi sidqihi ila al-mamat. Madalla da mutum mai gaskiya irin wannan, wanda ya cika har rayuwansa ta ƙare da gaskiya, babu ƙarya a cikin rayuwansa. Anil Harith al-Ganawi qala ala Rib'i ibn Hirashin alla taftura asnanuhu dahikan hatta ya'lama aina masirahu. Shi wannan Rib'i ibn Hirashin ɗin dai ya taɓa yin bakace cewan ba zai gushe ba, haƙoransa suna murmushi, bakinsa ma'ana yana murmushi, haƙoransa suna fili yana dariya, ko da bayan mutuwansa ne, har sai ya san ina ne makomansa, zuwa ga aljanna ne ko zuwa ga wuta. Qala al-Harith, Harithul Ganawi da ya ruwaito labarin yake cewa fa akhbara alladhi gasalahu, wanda ya wanke gawan Rib'i ibn Hirashin ya ba da labari, annahu lam yazal mutabassiman ala saririhi wa nahnu nagsiluhu.
Ya ce Rib'i ibn Hirashin bayan ya mutu, mun zo muna wanke gawansa, bai gushe ba yana murmushi akan gadon da muke wanke shi, hatta faragna minhu, har sai da muka gama wanke gawan nasa yana murmushi, yana cikin fara'a bayan mutuwansa. Rahimahullahu alaihi, rahmatullahi alaihi, jin ƙayin Allah madaukakin sarki ta tabbata a gare shi. Ƙissa ta gaba shine Arrabi'u bin Hirashin almutakallimu ba'da al-maut. Kissan wannan bawan Allah shi ma da ake kira Rabi'u bin Hirashin, shi kuma kissarsa shine cewa ya yi magana bayan ya mutu. Ya mutu, amma kuma Allah madaukakin sarki ya bashi ikon yin magana. Ana Abdulmalik bin Umair an Rabi'i ƙala, an ruwaito wannan kissa ta hanyar Abdulmalik bin Umair ta hanyar Rabi'iyu, ya ce kunna arba'ata ikhwatin, ya ce mu mun kasance ‘yan uwa ne mu huɗu. Fakanar Rabi'u aktharuna salatan wa siyaman fil hawajiri. A cikin mu huɗu ɗin nan ‘yan uwa, Rabi'u shi ya fi mu yawan yin sallah, shi ya fi mu yawan yin azumi a cikin tsananin zafin rana. Komin tsananin zafin rana, Rabi'u yana yawaita sallah, yana yawaita yin azumi. Wa innahu tuwfiya, ana nan ana nan sai wata rana Allah ya karɓi ransa. Ya ce fa baina nahnu haulahu, yayin da muke kewaye da shi, qad ba'athna man yabta'u lahu kafanan, mun aiki wanda zai je ya siyo likkafanin da za mu sa shi a ciki. Idh kashafa thawba an wajhihi, sai shi Rabi'u ɗin da ya mutu ɗin muke jiran mu sa shi a cikin likkafani, sai ya buɗe mayafin da aka rufe fuskansa da shi. Faƙala, ya buɗi baki ya mana magana ya ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Shi mamacin yake musu sallama, yake ce amincin Allah ya tabbata a gare ku. Faƙala alƙaumu, sai mutanen da suke zaune a gefensa suke jiran su sa shi cikin likkafani suka ce masa alaikumussalam ya akha Isa, amincin Allah tabbata gare ka ya kai ɗan uwan Isa, a ba'adal maut, yanzu magana kake mana bayan ka mutu? Ƙala na'am, ya ce musu iyi, inni laqitu rabbi ba'adakum, lalle bayan na rabu da ku na haɗu da Ubangiji na mahaliccina. Falaqitu rabban ghaira gadban, na haɗu da Ubangiji wanda baya fushi da ni. Wastaqbalani bi rauhin wa raihanin wastabraq, kuma Ubangiji na ya karɓe ni da jin ƙai da kayan ƙanshi da kayan alharir wanda aka yi shi da zinare. Ala, ku saurara, wa inna Abal Qasim yantaziru salata alayya fa'ajjiluni. Yace musu ku saurara ku ji, lallai Annabi Muhammad baban Alƙasim yana jiran a yi mun sallah, don haka ku yi gaggawa, ku yi gaggawan shirya ni ku kai ni, Annabi yana jiran a yi mun sallah. Thumma kana bi manzilati hasatin rumiya biha fi tastin. Bayan ya gama yin wannan magana da su, sai ya koma yanayin da dama yake ciki na mutuwa, ya zamo kaman ƙwayar tsakuwa ce wanda aka ɗauka aka jefa ta cikin akwashi. Ya koma ya kwanta shiru, babu motsi kuma babu magana, halin yadda mamaci yake kasancewa. To wannan shine ƙissar Rabi ibn Hirashin, ɗan uwan Rabi'i ibn Hirashin. Wannan yana nuna mana cewa Allah yana da iko akan komi, kuma duk wanda ya tsaya ya yi biyayya ma dokokin Allah, Allah maɗaukakin sarki yana karrama shi, Allah yana daraja shi, Allah yana ba shi matsayi wanda shike mai girma. Wa fi riwayatin, a wata riwaya aka ce ya musu cikin maganganun da yake musu shi Rabi'u ɗin bayan mutuwansa, ya ce ma wanda suke kewaye da shi suke jiran su shirya shi, ya ce musu wa'attu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Alla yadhhaba hatta udrikahu. Yace ku yi gaggawan shirya ni ku kai ni, dan na yi alkawari wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa ya jira ni kada ya tafi har sai na riske shi. Ƙala, ya ce, fama shabihat khuruju nafsihi illa ka hasatin ulqiyat fi ma'in farasabat. Ya ce daga nan fitar ransa bata zamo ta yi kama da komi ba sai kaman tsakuwa ce wanda aka jefa ta cikin ruwa, ta koma gindin ruwan ɗin ta zauna ta yi ƙalau. To wannan kenan game da kissar wannan bawan Allah Rib'i ibn Hirashin da ɗan uwansa Rabi'u ibn Hirashin. Duk wannan ana ba mu misalai ne na abubuwan da suke cika gaskiya, suke sa gaskiya ta samu cika a gurin bawa. Abu na gaba, kissa ta gaba har yanzu game da gaskiya, shine kutta'u tariq yatubuna ala yadi tifli sadiq. 'Yan fashi, 'yan tare hanya da makami, ko kuma kamar yadda muke faɗa a nan arewacin Najeriya, 'yan kwanta-kwanta, sun tuba a hannun yaro ƙanƙani, ɗan ƙanƙanin yaro, amma wanda ya yi riko da gaskiya. Manya-manyan 'yan fashi da makami suka zo suka tuba a hannun ɗan yaro ɗan ƙanƙani, ba don komi ba saboda yaron ya yi riko da gaskiya a cikin rayuwansa. Ƙala Sheikh Abdulkadir Aljilani rahimahullah, wannan shehin malami Abdulkadir Aljilani, Allah ya ji kansa, yake cewa banaitu amri ala sidiki, ya ce na gina al'amarina akan gaskiya. Duk al'amarina na rayuwar duniya na gina shi ne akan gaskiya. Wa dhalika anni kharajtu min Makkata ila Baghdad atlubul ilm. Haka ya faru ne lokacin da na fita daga garin Makka zuwa ƙasar Baghdad don neman ilimi. Atlubul ilma, na fita daga garin Makka zuwa garin Bagdada don neman ilimi. Fa'a'atatni ummi 40 dinaran. Lokacin da zan fita in tafi, sai mahaifiyata ta ɗauki dinari guda 40 ta bani, ta ce in riƙe ya zamo guziri. Wa ahadatni ala sidiki, wannan mahaifiyatawa ta yi ɗauki alkawari a wurina akan cewa zan dinga faɗan gaskiya, don zama mai gaskiya cikin al'amurana. Walamma wasalna arda Hamdan, lokacin da ta haɗa ni da wasu ayarin fatake, muka kama hanya muka fita daga garin Makka zuwa Bagdada da su, da muka isa ƙasar Hamdan, muna cikin tafiya, kharaja alaina arabun, sai Larabawan ƙauye suka fito suka tare mana hanya. Fa akhadhul qafilata, suka ƙwace ayarinmu na raƙuman da muke tafe da su da kayayyaki a kai, suka tsare mu. Famarra wahidun minhum, sai ɗaya daga cikin wa'innan 'yan fashi ɗin Larabawan ƙauyen ya zo ya shige ta inda nake tsaye. Wa ƙala ma ma'ak, ya tambaye ni nawa ne a wajena, me nake da shi na kuɗi a wajena. Ƙultu, sai na ce masa 40 dinaran, na ce masa ina da zinare 40. Fazanna anni ahza'u bihi fatarakani, sai wannan ɗan fashi ya zaci cewan ina masa izgili ne, sai ya tafi ya ƙyale ni. Fara'ani rajulun akhar, sai wani ɗan fashin daban ya hango ni ya ganni. Faƙala, sai ya taho ya ce mun, ma ma'aka, nawa ne a gurinka? Fa akhbartuhu, sai na gaya masa cewan dinari 40 ne a wajena. Fa akhadhani ila amirihim, sai wannan ɗan fashi na biyun ya ɗauke ni ya kai ni wajen shugabansu. Fasa'alani, sai shugaban nasu ya tambaye ni nawa ne a wajena. Fa akhbartuhu, na gaya masa dinari 40 ne. Faƙala, sai ya ce mun, ma hamalaka ala sidiki, me yasa kake faɗan gaskiya baka ɓoye mana ba yawan kuɗin da ke wajenka?
Qultu, sai na ce masa, ahadatni ummi ala sidiki, mahaifiyata ce ta mun alkawari, ta ɗauki alkawarin in dinga yin gaskiya a cikin rayuwata. Fa akhafu an akhuna ahdaha, don haka nake tsoron kada in ci amanar alkawarin da na ɗauka wa mahaifiyata. Fasaha bakiyan, sai shugaban 'yan fashin ya fashe da kuka, yana ihu yana kuka. Waƙala, ya ce, anta takhafu an takhuna ahda ummik, kai wannan yaro kana tsoron kar ka ci amanan alkawarin mahaifiyarka. Wa ana la akhafu an akhuna ahdallah, amma ni ba na tsoron in ci amanan alkawarin Allah. Thumma amara bi raddi ma akhadhuhu min alqafila, shugaban 'yan fashin daga nan ya ba da umarni ma yaransa su mayar ma mutanen nan duk abin da suka ƙwace daga wajensu na ayarinsu. Wa ƙala, sannan ya ce, ana ta'ibun lillahi ala yadaika, ya ce ma wannan yaro, lalle yau ni ina tuba zuwa ga Allah, amma a hannunka kai wannan yaro. Faƙala man ma'ahu, sai yaran shugaban 'yan fashin suka ce, anta kabiru na fi qat'i tariqi, kai ne shugabanmu a wajen tare hanya muna fashi. Wa anta yawma kabiru na fi tauba, yau ma kai ne shugabanmu wajen tuba ga Allah. Fatabu jami'an bi barakati sidki wa sababihi, don haka dukkan su gaba ɗaya 'yan fashin suka tuba saboda albarkan gaskiyan da wannan yaro ya riko da shi, da kuma dalilin wannan gaskiya da ya gaya musu na kuɗin da ke hannunsa. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraro, za mu dakata a nan saboda ƙarancin lokaci. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu zuwa sati na gaba, insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لنقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هدى، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر. في كل مكان وكل زمان فوقك رب عظيم يرعى.